محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da salati wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna matuƙar farin cikin miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara jirgin sunna na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, assasawar almarhum al-Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Malaminsa na tauhidi al-Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, muna roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya kai haske cikin kabarinsa. Jagoran haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, limamin banda tsoro, shugaban majalisar malamai na ƙasa wanda ofishinsa yake aiki da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, khalifa malam na farko, alhamdulillahi, gashi ya jagoranci wannan ƙungiya ta ƙasa don gabatar da wa'azi na ƙasa da ƙasa a wannan jiha ta Bauchi, a cikin garin Bauchi, headquarter wannan jiha ta Bauchi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki malam, ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa imani. Allah ya zama maga isa gare shi, Allah ya tsare mana rayuwarsa daga sharrin Yahudu da Nasara da munafukan musulmai. Allah ya taimaki mataimakinsa na farko, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, ya taimaki mataimaki na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki shugaban gudanarwa na ƙasa, Sheikh Nasir Abdulmuhuyi, da mataimakansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki Darekta General na ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana kariya da imani. Ba tare da ɓata lokaci ba, shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa ya umarci a kira shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, Ustaz Salihu Suleiman, imam na Ahlus Sunna na cikin garin Ningi, ya zo ya yi maraba da baƙi. Amma kafin ya iso, za mu kira Alaramma Shu'aib Yusuf Shu'aibu Sambo ya zo ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a, ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma a lura da lokaci.
Mu yi salati wa manzo sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, muna roƙonka wannan karantarwa da za a yi a wannan waje, Allah ka sanya albarka cikinsa. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ya halarci wannan waje da tawagarsa, muna roƙon Allah yadda ka kawo su lafiya, abinda za su gabatar a wannan waje Allah ka ba su nasara. Ya Allah, muna roƙonka idan an gama wannan taro za a koma gida, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Muna da bukatu daban-daban zuwa gare ka Allah, ba mu da abun biyan buƙata. Allah, kai ke da abun biyan buƙata, baka da buƙata wajen kowa ya Allah. Ka isa da ka biya buƙatar kowa ya Allah. Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban masallaci na Juma'a wanda yake kasuwar shanu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda sababin haɗuwar mu shine mitin ne da wa'azi wanda Allah ya sanya masa albarka. Asalinsa dai na jihar Bauchi, amma tun da jagoranmu ya zo a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, wa'azin ya zama na duniya. Muna fata Allah ya ƙara albarka a ciki. Da farko ina marabtar malam da kai da tawagarka, musamman mataimakinka na ɗaya da mataimaki na biyu da dukkan muƙarrabanka wayanda suka rako ka don gabatar da wa'azi a cikin wannan birni na Bauchi. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya baka nasara. Duk malamin da ka ambata zai yi karatu, Ubangiji Allah ka lankwamta masa alkhairi. Kuma muna roƙon Allah wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam, malam magajin malam.
Wanda bayan rasuwar malam ya zama khalifan malam na farko, kuma gashi nan ƙungiyar tana tafiya kamar malam yana da rai. Muna roƙon Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara albarka, ya ƙara sutura. Akramakumullahu, lalle muna da buƙata da yawa. In an ce buƙata, ƙasar nan gaba ɗaya tana da buƙata, kuma Allah ya ma baiwa na jefa wa'azi wanda zai gamsar da kowa da kowa, wanda ya shafi na kusa da na nesa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya baka nasara a bisa kiranka na tauhidi, kiranka na makarimul akhlaq, kiranka na ibada. Ubangiji Allah ya baka nasara, Allah ya ɗora ka akan daidai. Akramakumullahu, ka zo garin Bauchi, garin masoyanka, tun daga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Ƙauren Bauchi, wanda malam abin da yake faɗa a kanka sai mu da muke ji, yana santi, yana ganin girmanka, yana daraja ka. Mu ma muna samun tagomashi a sababin wato matsayinka. Muna roƙon Allah, shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ko muna roƙon Allah, duk wata damuwa da take damunsa, ko ƙarama ko babba, Allah ka masa maganinta. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake shi bisa jagorancin da yake yi, musamman baiwar da Allah ya masa a wannan lokaci. Allah ya taimake shi da haɗa kan dukkan al'ummar jihar Bauchi. Kowane ɓangare gwamna yana tare da shi. Kamar ka ce irin su gwamna ake buƙata a ma Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya taimake shi mulkin da yake yi ɗin nan, in ya gama kuma Allah ya ɗora shi a gaba. Allah ya saka masa da alkhairi. Akramakumullahu, mai girma gwamna ya yi maraba da zuwanka, kuma malam kaga alama lokacin da muka je muka gaya masa, ya ce ai malam babana ne, gurin da ake saukar shugaban ƙasa a nan zan sauke shi. Kuma wannan masaukin shine masaukin shugaban ƙasa. Muna roƙon Allah, Allah ya saka wa gwamna da alkhairi. Sa'annan malam, irin yadda ke karantar da mu ɗabi'o'i da karantar da mu akan tauhidi, muna roƙon Allah, Allah ya baka nasara. Surar da Alaramma ya karanta ita kawai zan karanta, na ce kawai ne ba saboda ƙarancinta ba. Allah ya ce qul huwallahu ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Wannan tambaya ce ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ubangijin naka yake, na zinare ne ko na azurfa? Allah ya ba da amsa, qul huwallahu ahadu, ka ce Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya a cikin aikinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin zatinsa, shi kaɗai ya yi halitta kuma shi kaɗai ake bautawa. Idan mutum ya ce Allah uku ne, ya yi ƙarya kuma ya yi shirka. Ko ya ce Allah biyu ne, ya yi shirka, ya yi ƙarya, don Allah ya ce ƙul huwallahu ahadu. To wanda ya ce kuma komai Allah ne, da shi da wanda ya ce Allah biyu da Allah uku sun haɗu ko ba su haɗu ba? Sun haɗu. Don haka Allah ɗaya ne. Allah ya ce Allahu samadu.
الله الصمد.
Allahu samadu, Allah shi ake nufi da buƙata, ko ka yi imani ko baka yi imani ba, ko kai mutum ne ko da wata irin halitta ce, hatta tsirrai, kowa yana buƙata ne a wajen Allah. Allah, bukatocinmu Allah ka biya mana buƙata. Na'am.
لم يلد ولم يولد.
Allah ya ce lam yalid, kuma bai aihu ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Na'am.
ولم يكن له كفوا أحد.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba shi da kini, ba shi da wanda za a ce tamkarsa, shi kadai ne Allah. Don haka shi kadai ake bautatawa, Muna fata yadda muka samu darasi kuma muke samun darasi akan tauhidi, Ubangiji Allah ka raya mu cikin imani, cikin musulunci, ka karɓi ranmu a cikin masu imani musulmai. Allah ka sa kabarrukanmu su zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ka sa ƙarshenmu da mu da zuriyarmu gidan aljanna ta Firdausi. Akramakumullahu, muna fata Allah ya amsa, Allah ya bada nasara, Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari maraba da baki tare da nasiha daga bakin shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, Ustaz Salihu Suleiman, Imam na Ahlus Sunna na garin Ningi. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, wanda zai ci gaba da wa'azi, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid daga cikin garin Gombe. Kafin ya iso, muna kira alaramma Abubakar Abdullahi daga Tilden Fulani a nan jihar Bauchi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Kuma ana kira ga direbobin da suka yi fakin ta nan kudu, da Allah ana roƙonsu, lura da wurin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya masa albarka, motoci sun cika, ana son da Allah su taimaka su je su ɗauki motocinsu domin a samu sauran motocin manyan baƙinmu idan suka shigo inda za a yi fakin. Muna fata wa'annan direbobi za su ba da haɗin kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
To alhamdulillah, lura da shugaban majalisar malamai na jihar Gombe bai shigo ba, za a kira shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Ustaz Dr. Hassan Abubakar Dikko, domin ya zo ya ci gaba da wa'azi kamar yadda aka saba.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa kuma mai komai, ya gafarta wa malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, shehunan malamai Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Sheikh Ismail Idris, Allah ka lulluɓe su da rahamarka. Jagororinmu waɗanda suka gaji wannan aiki muke bin su a baya, khalifan malam na farko, Khalifatul Khair, jagoran sunna, wanda ya shirya wannan wa'azi a ƙarƙashin wannan jiha tamu ta Bauchi, Allah ya ƙara mai imani, ya ƙara mai daraja da ɗaukaka. Mataimakinsa na ɗai, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, mataimakinsa na biyu, babban malamin tafsiri a nan gari. Wannan masallaci masallacinsa ne, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, mufti na 'yan agaji, baban matasa, Allah ya ƙara lafiya da imani. Shugaban gudanarwa Sheikh Nasiru Abdulmuhuyi, daraktan 'yan agaji. Waɗannan jagorori, duk inda aka ce Izala tana taro a mataki na ƙasa ko Izala tana wa'azi a mataki na ƙasa, su ne jagororin wannan aiki, kamar yadda muka gansu a nan Bauchi. Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara masu imani da kuma hangen nesa. Iyayenmu da suka gabace mu da waɗanda suke raye da mu da su, Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Waɗancan kuma, Ubangiji Allah ka sanya masu a cikin kabarinsu. Takwara abokin aiki, jagoran wannan taro, shugaban majalisar malamai na wannan jiha ta Bauchi, mai masaukin baƙi, mai gwagwarmaya dare da rana akan harkar wa'azi, da waɗanda shugabanmu ya sa ya gayyato su, shugabannin malamai na jihohi da na gudanarwa da na 'yan agaji, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda ka haɗa mu nan, Allah ka haɗa fiskokinmu a cikin aljannar Firdausi. Lokacin da aka ce ni aka kira, hakika ban samu daman zuwa taron da aka tattauna ɗazu ba don saita wannan wa'azin. Sai na zo na sami malam, na ce, "Allah gafarta malam, an kira ni, akan me zan yi magana, akan me zan yi wa'azi?" Malam ya ce, "Ka yi wa'azi akan tauhidi." Malam a duk inda ya samu dama zai yi magana, ko da ta minti 2 ne, to sai ya shigar da tauhidi ciki. An san dalili? Kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ginu ne akan tauhidi. In babu tauhidi a karantaswan Izala, to kaman jiki ne babu rai. In babu tauhidi a rayuwarka, nan ma har ila yau gida ne aka gina amma ba mai shiga, ba wanda yake ciki. In ba tauhidi, A harkar addini, to komi ƙarfin addinin, to addinin nan mai rauni ne kuma bai da tasiri. Kuma lokaci kaɗan mai wannan addinin a kau da shi daga kan addinin abu ne wanda yake mai sauƙi. Wannan ta sa da yawa daga cikin waɗanda ke amsa sunan musulmai, musuluncin ne kawai ke bakinsu, amma babu tauhidi a ƙoƙon zuciyarsu. Abu kaɗan in ya bayyana sai ka ga mutane sun rikice, sun shiga wace irin damuwa. Jama'a, rashin tauhidi ne fa ke sa ka ga mutum wai yanzu ne yake ɗaukan addinin musulunci na da tasiri, wai ya ga sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jikin wata bishiya, ko an ɗauko wata kankana an tsaga ciki, an ga sunan Allah, an ga sunan manzon Allah a ciki, wai shi a nan zai yi imani. Kaga irin wannan bai karanci tauhidi ba, baya sauraron tafsirin malamai, baya sauraron wa'azuzzukan da ake yi. Irin waɗannan mutanen su ne a cikin ɗan ƙaramin lokaci suke ɓarar da addininsu, suke ɓarar da imaninsu, su koma suna jin tsoron boka, suna jin tsoron mayu, suna jin tsoron abinan 'yan tsubbu, suna dogaro da masu ɗaukan sunan malanta alhali ko bihin ba su sani ba. Yauce za ka ɗauki ragamar jagorancin addininka ka baiwa wanda yake bai da tauhidi, wanda za a sa shi ya yi tsirara domin neman abin duniya? Yauce za ka ɗauki ragamar addininka ka mika a hannun wanda ya yadda cewa eh, lallai akwai wani idan an ɓata masa rai to yau wani ba zai kwan duniya ba? Ai ƙasan nan da kafin a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya fara wa'azi, ba waɗanda ake jin tsoro da sunan malanta sai waɗanda suke yawo da kundaye, waɗanda suke amfani da layu, waɗanda ake ganin su su ne malamai wai waliyai, alhali ba su alwala ma ba su iya ba. Wai mecece malantar? Ita ce idan kana neman aure ya zo ya baka wata laya ko rubutu na farin jini. Me ake nufi da malantar? Wai idan za ka yi tafiya ka zo ka same shi ya baka sa'a. Me malantar? Idan ka shiga damuwa ko Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, ya kau da kai daga imani da kaddara, imani da abin da Allah ya ɗora maka na matsala, ya ɗauko wannan matsala ta ƙaddarar ta wahalar ya ce wani ne ya ɗora ma, wani ne ya sa ma, saboda kun taɓa sa'in sa da shi ran kaza ga watan kaza a gu kaza. Ko ya ce wane ne saɓanin da ke tsakaninku domin kun taɓa neman aure tare ka kasa shi, wannan shi yasa shi ko ya ce sai ya sa wando kafa ɗaya da kai, don haka babu ran da za ka sake samun lafiya. Kai kuma ka yadda ka ce eh lallai haka ne, ko hannu aka sa man. Don haka ka gas da sallarka da hajjinka da azuminka da kowace irin ibada ka yi ta faruce daga nan don ka bar Allah, ka mai da tsoron wani akan tsoron Allah, ka ɗauki abin da Allah ya ɗora ma don jarrabawa, don a gaya ya imaninka yake, ka mai da wannan abin wani ne ya ɗora ma, ba wai Allah ne ke jarraba ka ba. Kaga a ce a nan tsoron Allah da tsoron wancan mutumin ya zamanto kan kan kan. Ko ma Jin tsoronsa akan tsoron Allah. Dabbobinka idan suna mutuwa, sai a ce ai ka yi ɓanna a gonan wane, don haka dole dabbobinka nan su ƙare saboda wane ba a ja da shi. Ba yadda za a yi ka yadda cewa ƙaddara ce, haka Allah ya ɗora maka. In harkar kasuwanci kake, da kana ganin cewa kana walwala, abubuwa suka fara komawa baya, in ka je wajen mai duba cewa kaifa jarinka na komawa baya, matsalolinka na komawa baya, a duba maka me ke tafiya. Ya baza kaza, ya baza kaza, ya ce ka yana ganin cewa fa ka taɓa samun saɓani da wuri ko? Dan adam kan ai duk inda yake dole zai samu saɓani da wani. Ba za ka ce a ba, za ka ce eh, ya ce yawwa, shi yasa. Don haka dole ka mai da hankali da kaza ko ka yi kaza ko ka yi kaza. Kafin wa'azin Jama'atu Izalatul wa Iqamatus Sunna, duk shekara, duk shekara sai an rusa wa mutane imaninsu. Wai malamai za su duba su hango me shekara ta zo da ci. Wannan shekarar akwai alheri, wannan shekaran ta zo da sharri, wancan shekaran ta zo da matsala iri kaza, mutane iri kaza za su fada damuwa iri kaza. A ce wa mutane to sai a yi hattara fa, wannan shekara babu amfanin gona, wannan shekara akwai matsala. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ɗora imani da addinin Musulunci ƙarƙashin yadda da Allah shi ne kaɗai, shi ke bayaswa, shi ke hanawa. Wallahi in ka samu abin da yake nema, dama Allah ya rubuta za ka samu. In ka rasa abin da Allah subhanahu wa ta'ala kake nemansa, to dama ba yadda za a yi ka samu abin da Allah bai baka ba. Dole ka mai da al'amari ga Allah. Wannan shi ake nufi da arkanul imani guda shida ɗin nan. Na ƙarshen shi ya fi wahala, al'imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane, Allah ya ɗora mu akan daidai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Ustaz Dr. Hassan Abubakar Dikko, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Wanda zai ci gaba da wa'azi shine wanda aka kira ɗazu, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid daga cikin garin Gombe. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Usman Abdullahi daga ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato don ya karanta mana ayoyin Alkur'ani mai girma, amma lura da lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى، ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما من سوآتهما.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu dama da iko na rako shugaban majalisar malamai na wannan ƙasa da sauran ƙasashe, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, zuwa wannan birni na Bauchi a jihar Bauchi a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah subhanahu wata'ala ya nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna da kafa tauhidi a zukatan bayin Allah. Muna addu'a Allah cikin malam, Allah kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi irin wannan aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya da muka rako shi wannan birni, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara masa himma. Mataimakan malam, da kan mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya da muke tare da shi a Sheikh Muhammad Abdul Nasir Abdul Muhi, da mataimakansu gaba ɗaya. Daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da muke tare da shi da mataimaka da sakatarori da kwamitoci da sauran masu taimaka wannan aiki da kowane irin nau'i na taimako, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Jama'ar musulmi na birnin Bauchi da sauran birane da Allah ya tara mu a wannan masallaci, muna tabbatar muna da cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, yadda sunanta yake, ƙungiya ce, jama'a ne da Allah ya haɗa su suka tashi wani aiki na musamman na gusar da bid'o'i da kuma tsayi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da kuma tabi'un da tabi'u tabi'in, wato wannan alqurunu thalatha al-mufaddala, waɗannan karnoni guda uku mafifita da Allah subhanahu wata'ala ya sanya su ne waɗanda Allah ya taimake su da zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koya, suka iya, suka aiwatar, suka koyar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kuntum khaira ummatin, ku ne Mafi alkhairin al'umma, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayanta al'umma ce mafi alkhairi, amma a cikin al'ummar akwai ƙarnoni guda uku da suka fi alkhairi, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairun nasi, fi riwaya khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ko kuma khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Amma gaba ɗaya al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi sauran al'ummai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya fifita shi akan sauran annabawa. To wannan aiki, aiki ne na annabawa, aiki ne na manzanni, aiki ne na sahabbai da a wasu wurare ya daɗe ba a tinkare shi ba. Sai wannan ƙungiya mai albarka, malam ya tashi yana wannan wa'azi a nisanci bid'a, a nisanci shirka, a nisanci miyagun ɗabi'u da al'adu waɗanda aka ƙunsa aka jefa a cikin addinin Musulunci waɗanda ba Musuluncin ba ne. Bayan wannan ya jama'a, shi tauhidi shi ne ƙashin bayan addinin Musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗeba shekaru masu yawa a birnin Makka yana kira zuwa ga tauhidi. Wannan yasa duk da cewa Allah ne yake ba shi umarni, ka ce kaza, ka ce kaza, ka yi umarni da kaza, ka hana kaza, amma fa duk da haka wasu da yawa ba su yi imani da abin da yake faɗa ba, amma an samu muminai da suka yi imani da shi, har ta kai ga cewa abin da yake faɗa ɗin ya bakanta wa wasu rai, ya munana wa wasu, ya ce sun raba su da iyaye, sun raba su da mata, sun raba su da sarakuna, sun raba su da masu kuɗi. Saboda haka suka yi yunƙurin su kashe shi. Saboda me? Saboda tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana makircin da suka yi.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
نعم.
ويمكرون ويمكر الله.
نعم.
والله خير الماكرين.
To, ga mai nuna lokaci ya nuna, bisa ɗa'a da biyayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ana cikin wannan wa'azi sai ga His Excellency Executive Governor of Bauchi State, Senator Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, ya iso kuma ya shigo cikin wannan masallaci don sauraron wa'azi da ake gabatarwa na ƙasa da ƙasa a wannan babban birni na wannan jiha. Tare da shi akwai mataimakinsa, Executive Awwal Muhammad Jatau, shi ma ya shigo. Har ila yau gwamna ya taho da commissioners, senior advisors, gaba ɗaya suna tare da gwamna. Who is who na jihar Bauchi duk sun shigo wannan wa'azi. Allah ya saka da alheri. Allahu Akbar. Jama'a, wa'azi ya yi sama. Wanda zai ci gaba da wa'azi a yanzu, uban gayya, uban tafiya, shugaban majalisar malamai na ƙasa wanda ofishinsa yake aiki da ƙasa da ƙasa, Malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir. Kafin malam ya iso, za mu kira Hafiz Abdullahi Babba Itas daga nan Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين،
Don majalisar malamai na Bauchi ya ce mana wannan Bauchi filin da muka kaddara tsawon lokaci ya ce mu kawo wuri zai gina mana kankara masallaci.
ونبينا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. يا جماعة المسلمين،
Sai ku nuna masa ya da aka nuna masa ina jin dare da rana safiya da maraice.
masu saurare kusa da nesa, wannan matsaya ta wa'azin musulunci
Na san kai ba cikin aljanu, amma aikin dare aiki rana. Zai kammala aiki.
Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, kuma aka gabatar da buɗe ta shekaru 46 da suka gabata. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Allah ya ji kan babban malaminsa na sunna a Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kan manyan malamanmu na tarbiyyar musulunci wanda suka jaddada addinin musulunci a wannan nahiya, su Sheikh Uthman bin Fodi da ƙaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu da sarkin musulmi Muhammadu Bello. Ta gammadahumullahu bi rahmatihi.
Amin.
Daidai wannan gurin na gabatar da addu'o'i Na fatan Allah ya yi rahama, ya yi jin kai ga wayanda suka yi mana tarbiyya ta addinin Musulunci, iyayenmu uwa da uba, malumanmu na Musulunci na sunna, jagororinmu na mulki a ƙasa, ƙara ɗagowa daga cibiyar Musulunci, Mamlakatil Arabiyyatu Saudiya. Allah duka ya saka wa kowa da alheri.
Amin.
A wannan hamshakiyar jiha, jihar Bauchi, garin Yakubu na Bauchi, ɗaya daga cikin ƙirjin tafiya wajen tajaddidin Musulunci lokacin jaddada addinin Musulunci da Sheikh Uthman bin Fodio ya gabatar. Allah ya ƙara wa jihar Bauchi albarka da alheri.
Amin.
Mun taso a wannan tsari da Allah ya bani ikon tunawa ya kamata mu yi bayan mun wahala da walawalar Turawa da Yahudawa da sunan corona, aka samu tasgaro. Daga bisani muka gane kisisi na ce ta kafirai, ta fasikai, ta munafukai, domin sun tunkari abin da ba a iya canja shi, shine rayayye ya sadu da mutuwa. Don Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To ya ‘yan uwana rayayyu, kar wani ya ji da wai wata rana yanzu a wannan duniyar sai dai labari. Ubangijin da ya mu ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. To me maganin mutuwa? Shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu a tsawon rayuwa, mu cika da kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rayu akan addinin Allah, ya cika yana musulmi mai imani, billahi allazi la ilaha illa huwa, tukuicin da Allah zai mana shine ya shigar da mu aljannarsa. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta Firdaus da rahamarka. Ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum, iyaka wannan rayuwa ta duniya kowa ya zo yi aiki, wa zai biya ladan aikin? Allah ne mai akwai. To iyaka Allah yana cika muku ladaddakin ayyukan ku yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama. Kai 'yan duniya hattara, komai daɗin duniya lahira ta fita. Ranar tashi alkiyama aka ce Allah ya yi wa bawa jin ƙayyamar rahama, ya ba shi lada, ya cika mizani, Allah zai sa ma aljanna. Allah ka mana wannan dace.
Amin.
Idan fa kiyama ta tsaya, faman zuhziha anin nari, wanda aka nesanta shi daga wuta, wa udkhila aljannata, kuma aljannatu aka shigar da shi gidan aljanna, faqad faz, tabbas ya rabauta. Allah ka rabautar da mu.
Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya fa ba wata aba bace face ɗan jin daɗi ne na ruɗi. Ta jama'a, mu yi fa aiki. Allah hadisul qudusi ya ce, innama hiya a'malukum, iyaka ita duniya ayyukanku ake aunawa, ba wani abu ba. Mala'ikan mutuwa ba zai zo ɗaukan mutuwa ya ce wa na tare da shi, ku sa ma'aunin tsawo ku auna wane ƙafa nawa ko inci nawa. A'a, wani aiki bawa ya yi na kaɗaita Allah da ibada lokacin rayuwa? Ayyukanmu ake aunawa. Allah ya ba mu umarni mai aiki nagari, shaidawar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu. Saboda haka wanda ya yarda da wannan kalma, to ya yarda ya zama shi musulmi kenan. Musuluncin kuwa rayuwa ce gaba ɗaya, ba abin da musulunci bai shafa ba. Don wani abin Allah ya ce mu yi, wani abin Allah ya hana mu, ya ce mu nesance shi, kuma Allah bai yarda ba wani musulunci da jahilci ko ya ce nasa musuluncin gargajiya ce. Sake dawo ga hanya Allah, sake gargajiya, sake san rai, sake ƙabilanci, sake nuna haɗama, dawo ilallahi tabaraka wa ta'ala. In ka tashi dawowa, kakka yarda a tafi a barka. Fafirru ilallah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Sabila da haka, ya mu mukallafun, wanda Allah ya halitta duniya da lahira ne don mu kaɗaita shi da ibada, to banda sakaci, mu taho mai karatun Alƙur'ani da hadisi, mu karanta fiƙihun musulunci, mu san farilla, mu san sunna, mu san mustahabi, min nesa da 'yan duniya marasa ɗa'a, masu karatu ba malami. Innamal ilmu bi ta'allum. Da Allah ya duniya ya wajabta duk abin da za mu bauta masa sai da ilimi, sai saukar da littafin da za mu koyi ilimin ciki, shine Alƙur'anul Karim. Inna hadha alqur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Ubangiji ya ce inna hadha alqur'ana, tabbas wannan alqur'ani, littafin Allah, zancen Allah, alladhi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Sai Allah ya nuna alqur'ani ya ce yahdi, yana shiryarwa ne da talikai duka, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan da yake ita ce mafi miƙewa ɗoɗar tun daga duniya har gidan aljanna. Alƙur'ani yana cike da alherai ga musulmi, muminai, masu imani, masu gaskiya, masu riƙon amana, masu son junansu don Allah. Yana bayar da labarin faranta rai, wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihat. Alqur'ani yana yin albishir ga masu imani. Imanin musulunci daban, imanin Yahudu daban, imanin musulunci daban, imanin Kirista daban, imanin musulunci daban, imanin mushiriki daban. Imani na musulunci, bayan mutum ya faɗa Da baki ransa ya yadda, to akwai aiki. Allazina ya'maluna salihat, muminai suna da suke aiki na gari. To sai Allah ya ce Alƙur'ani yana albishir ga masu imani wanda suke aiki na gari. Albishir da me? Ya ce anna lahum ajran kabira. Tabbas masu imani maza da mata, yara da manya, masu riƙe da babban madafar mulki da talakawansu, mazanmu da matanmu, kowa ya riƙe imani da kyau. Anna lahum ajran kabira, lalle masu imani suna da wani irin lada mai girma. Allah ka ba mu shine shiga aljanna da rahamar Ubangijinmu. To kaga ku duba yadda yau aka taɓe birnin Bauchi saboda kiran musulmi zuwa ga wa'azin musulunci tsantsa akan mambarin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kowa ka dubi fuskarsa, muna cikin fara'a da walwala da jin daɗi da son juna, kuma ba zai rasa dalili da sanadi cewa za mu zo birnin shugaban majalisar malamai Malam Salihu Suleiman Ningi.
Allahu akbar.
Malami mai nutsuwa, malami mai gaskiya, malami mai da'a, Malami manomi mai aikin yi, Wanda ba ɗan tsubbu ba ne, kuma jama'arsa suna saurarensa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don me? Sai ka bi abika. Mu a ofishinmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ranar da na zo Allah ya ba mu ƙarfar jituwa da mai girma gwamnan jihar Bauchi, gwamna Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, gwamnan Bauchi kuma Ƙauran Bauchi kuma Asiwaju na Katagum. To kaga me yasa? To na ga alaramma ya sa na a gaba, ina so sai na mafasara Asiwaju. To Yarabawa sun ce mun ma'anarsa shine jagaba.
Allahu akbar.
Jagaban Katagum, gwamnan Bauchi.
Na'am.
Ranar da muka sadu da shi, na zo na ce masa, ranka ya daɗe, ni fa da ban yi jituwa da kai ba. An ce za ka lalata mana matasa, kana haɗe da 'yan sara suka. Na ce shi yasa har kai ministan Abuja har ka gama ban zo wajen ka ba, kai ma baka zo wajen wa'azinmu a Abuja ba. Ni ka ji dalili na, kai kuma kai kasan naka.
Allahu akbar.
Ya daga kai tsama ya shiru, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar.
Da ya tashi mai da jawabi sai ce to ai ka rage wani abu ma.
Na'am.
Ya ce ai cewa ma suke yi ina rabuwa, kayuwa na sun kai 10 ko fiye.
Allahu akbar.
Idan na motsa sai zuma ta ta tashi. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke yi.
Allahu akbar.
Ya ce ni ma ɗan izala ne, ɗan uwanku.
Allahu akbar.
Na ce to abin da ya sa ka ga na zo, na ce laisal khabaru kal mu'ayyana. Lokacin da ake gaya min maganan nan na kyamaci haɗuwa da kai, kaka bata mana yara da sara suka, sai na ji ka da kunne na a kafafen watsa labarai na rediyo na talabijin kaiwa jama'ar jihar Bauchi bayani, ka ce wanda Ya shiga tsarin sara soka da lalata al'umma, za ka sa wando kafa ɗaya da shi don baka yadda ba. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya yi kira ga masu imani, Allahumma ja'alna minal mu'minin.
Amin.
Wa ja'al ahlana minal mu'minat.
Amin.
Allah ya kira masu imani, Allah ka sada mu cikin su.
Amin malam.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wanda ba annabi ba ne ya zo muku da wani labari, to sai aya ta nuna wannan fasiki ne ya hau tsini. In kaga sunan fasikanci ya bar shi, to abin da ya zo da shi ɗin gaskiya ne. Amma idan annabi ne, sam'an wada'atan, sai mu karɓa, dan annabawa na da nagarta, as-sidqu wal amanatu wat tablighu wal fatana. Dukkan annabin Allah, manzan Allah mai gaskiya ne kaf cikin su ba makaryaci. Dukkan annabin Allah, manzan Allah mai riƙon amana ne, dukkan su babu mai ha'inci. Dukkan annabin Allah, manzan Allah mai isar da saƙon Allah ne, ba ragi ba daɗi, ba sa ɓoye saƙo.
Tabbas.
Dukan annabin Allah, manzan Allah zaɓi ne na Allah. Allah baya zaɓar tumun dare.
Kware kuwa.
Suna da gangariyar basira, suna da alfaɓana. To amma wanda ba annabi ba, in ja akun fasikun bi naba'in, idan wanda ba annabi ya zo muku ba da labari, fata bayyano, to ku bincika. Dan me? Gudun an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku aukawa mutane ba tare da kun san shiga da fita ta abun ba. In kuka yi haka, fatusbihu, sai ku wayi gari, alama fa'altum nadimin, akan abin da kuka aikata na ɗanyen hukunci kuna ɗan da kun sani. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Zan zo shugaban majalisar malamai na Bauchi ya ce mana gwamnan Bauchi, filin da muka tattala tsawon lokaci, ya ce mu kawo guri zai gina mana ƙanƙararren masallaci.
Allahu akbar.
Na ce sai ku nuna masa. Wallahi da aka zo aka nuna masa, ina jin dare da rana, safiya da maraice, na san dai baya cikin aljanu, amma aiki dare aiki rana.
Allahu akbar.
Sai ya kammala aikin wanda gashi kuna gani.
Aini.
Wa qul i'malu ta tabbata ko bata tabbata ba?
Ta tabbata.
Take sai na canja.
Allahu akbar.
Don me? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da kuka ga ya kwalla Faransa masallaci, ga sallah da ta ansa sunanta, ga karatu, ga gyara masallaci, ga zuwa masallaci, to kumar shaidar yana da imani.
Allahu akbar.
Wanda ya faɗi haka kuma shine as-sadiqul masduqu, manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai na ce to ni na ajiye makamai na, na yadda da kai dan Allah.
Allahu akbar.
Sai nuna abokan tafiya na, in ji zage-zage, sai nuna abokan tafiya ta, in ji Kanawa.
Allahu akbar.
Danginmu.
Allahu akbar.
Sai ce kaga wayan nan, ya nuna Sheikh Salihu Suleiman Ninga, ya ce kaga wannan ya bani wahala.
Allahu akbar.
Lokacin kamfen ɗin neman zaɓe, ya ce don ku ai kuna da ɗa'a. Shaida ce ko ba shaida ba ce?
Shaida ce.
To gwamna, ka samu abokin tafiya. Gaskiya ka faɗa yana da ɗa'a, gaskiya ka faɗa yana da gaskiya.
Allahu akbar.
Gaskiya ka faɗa yana da kunya.
Allahu akbar.
In na faɗa yana ɗan majalisar da aka gabatar da ni in ja da ƙarfin Allah a Tabbatar da maganan nan ko ina faɗa abin da ban sani ba ne?
Abin da ka sani.
To Allah ya ƙara wa 'yan majalisar malamai na ƙungiyar Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna gaskiya da riƙon amana da da'a da biyayya da san juna don Allah.
Amin.
La ya muku albarka.
Amin.
To da haka da aka zo corona ta yi ta'adi, ta zo ta cuci mutane, wai mu mutan Afirka mun musu laifi. Menene suka ce? Ai baƙaƙe ne, ga su suna kwana akan dukiya, a je a kakkashe su a ɗiba. La mani lima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Wallahi abinda Allah ya bayar ba wanda ya sai hana.
Tabbas.
Wallahi abinda Allah bai bayar ba, ba wanda ya isa ya baka abinda Allah bai baka ba.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma, ma yaftahu Allahu linnasi, abin dodo Allah ya buɗa linnasi don amfanin mutane ya basu, min rahmatin, na daga wani tausayi na Allah da jin kai na Allah, fala mumsika laha, ba wanda ya sai danke. Wane mutum?
Wa ma yumsik.
Wa ma yumsik, abin da Allah ya danke ya ce ba za a ba wana ba,
La mursila lahu min ba'di.
Fala mursila lahu min ba'di. Bayan Allah ya riga ya danke, wallahi ba mai sako shi ya kwalala ya je samu wannan mutum, ba dama.
Wal azizul hakim.
Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakim, gwani mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye. Sadaka ya jama'ar mu, ina tuna ranar da a cikin awa 24 da na zo na yin matsaya wajen zaɓe na bana, bayan na wahala har na je na ya umara ne ta addu'a, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ni ba ruwana da wata magana siyasa, APC, PDP, ANPP, kaza kaza, EE. Ne mutum nake dubawa.
Allahu akbar.
Da na zo na gama bincike, sai na tuna muryoyi da suka zagi musulunci ba kunya ba tsoron Allah. Wani arne har yana ce ko mai alfarma sarkin musulmi kuka sa daga arewacin Najeriya ya zama mataimakin Ahmad Bola Tinubu sai kun haɗi, in ji arna. Kuma ya ci amfanin gwamnatin musulunci ta Buhari, har an taɓa bashi sakatare. Ya ce to ai rana ba ta ƙarya.
Tabbas.
Da na zo na gama bincike, sai na gane Allah ya amsa addu'a. Na fito na ce, Malam Sa'id Hassan Jingir ka zo, ma Nasiru Abdulmuhyi ka zo, da sauran na kusa da ni a Jos suka fito da safe. Da muka haɗu sai na ce musu, to Allah ya taimake ni na yi matsaya da daddare, zan je yanzu in faɗa in Allah ya yarda. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya a cikin ku, wanda ya ga dama ya bi ni, wanda ya ga dama ya kama gabansa, ba lallai ba dole. Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi an yi haka, Sheikh Sa'id Hassan an yi haka, Bala Yusuf an yi haka. To idan na je na faɗi matsayar tawa, wa na danne wa haƙi? Ban danne ba. To Allah na gode maka. Da aka fito aka cika aka tumbatsa, sai na ce, ya jama'ar musulmi, yanzu muna da ɗan takara musulmi, mataimakin ɗan takarar musulmi, saboda haka ku je mu zaɓi Muslim Muslim.
Allahu akbar.
An yi haka. Ta da yake ne ba ɗan siyasar APC ko PDP ko kaza ba ne, sai na ce a jihar Bauchi ku zaɓi Sanata Bala Abdul Qadir Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagun, da Bayarabe ne zai faɗa Asuwajun Katagun.
Bala Abdulkadir.
To ni Bahaushe ne, da aka Jagaban Katagun. Siyasarsa da Tinubu ɗaya ce? Na ce Kano ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf.
Kun san yanzu yake biya mun. Ni cewa na yi Abba Gida Gida.
Allah shi gafarta.
Haka na faɗa ranar.
Kwarai ko malam.
Wannan dogon layi shi yake biya min yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Ta jama'a, yanzu mai girma gwamnan Bauchi, abin da ya yi daga dawo wannan zuwa yau, wallahi zai gagari 'yan duniya da yawa.
Insha Allah.
Don ya raba abin da Muslim Muslim ta bayar na biliyon 5 5, aka fara ba da biyu ko uku ko huɗu, su suka sani. Ya zo ya sai wa'yansu motoci, ya zo ya ƙaddamar har a tasha.
Allahu akbar.
Ya tashi tsaye wajen tsarin tsaro. Yau ma abin da ya sa kuka ga na canja tsarin, na zo da wuri, kusan tun dare suke aiki. Ya damu da al'ummarsa, ya je ya jajanta game da wa'yanda jahilci da zaman banza da bin bokaye ya sa suka ƙi noma, suka ƙi kiwo, suka koma kidnapping.
Karim.
Suka zo suka yi barazana ga jama'arsa. Ya ce abin da ya shafi ɗan uwana ya shafe ni, shi talakana ne, ni gwamnansa ne. To la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ganin nan nasa da kuke yi tun safe, yana can yana jajantawa talakawa. Muna son haka ko ba ma so?
Muna so malam.
Da muka biyo za mu shigo Bauchi, gine-gine da abubuwan da na yayata cewa ku zaɓe shi, ya yi sansanin alhazai, wanne ne na faɗa da ka ya yi ko bai yi ba?
Ya yi malam.
Da ni ba ruwana da maganar siyasa, wani kaza wani kaza, da ni gurin kyau Allah ya ce mu bi.
Gaskiya ne malam.
Kana son ƙuri'ar mu, mu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, i gaskiya, riƙe amana, cika alƙawari, zama mai sauƙin kai ga jama'arka, banda kwafe, banda cewa sai ka yi ramuwa ga wanda bai zaɓe ka ba. Ba shi zai baka ba, Allah ne mai baka, Allah kuma ya baka.
Allahu akbar.
Waye gwamnan Bauchi a yau? Dabara ce ta bashi?
Ina.
Waye bashi? To Allah ya riƙar maka.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaga daraja da taimako.
Amin.
To jama'a, mu jama'a ce Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, tsakaninmu da Allah sai godiya.
Alhamdulillah.
Domin ya ba mu wadatuwar zuci. Kun ga taron nan, a tambaye su gwamna, a tambaye su shugaban ƙasa, da gwamnati ce za ta tara, in ta dinga fitar da kuɗi kan mutum ya yadda ya zo, to sai ta kashe sama da miliyan 20.
Allah shiga wata.
Haka ne ko ba haka ba? To ni nawa na baku?
Ko naira malam. Da'a kawai.
To mu zaman duniya mun san wata ran lokacin yalwata ne, wata ran abun babu.
Ai.
An taɓa yin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tura a je a nemo dukiya ta haraji a ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi, Bahrain. Lokacin su masu bautar wuta ne, 'yan Shi'a ne. To an yarjejeniya da su za su ba da jizya. Ya tura su Abu Ubaida su je su karɓo. Suka je malam, aka zo da kuɗi. Dama ana fama da rashi da yunwa da rama, amma musulmi sahabai da yake sun san Allah, Ba su ɗora wa wani dodo ba, ba su ɗora wa wani maye ba don ba maya, ba su ɗora wa wani jeka da nisa ba don su muminai ne, musulmi, sun san Allah. To ka san talaka akan labari. Da daddare sahabai duk sun ji labarin Abu Ubaida ya dawo da kuɗi, aka cika masallaci da asuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga jama'a ko ta ina, ya yi murmushi. Da ya tashi ya zo zai musu huɗuba, don shi shugaba kar ka zama kurman shugaba, bakawa talakawa bayani, ka musu maganar da za ta kwantar musu da hankali. Ba a son shugaba mai katobara. Da ya zo sai Annabi ya nuna cewa ku yi burin samun alheri, ku yi farin ciki, gwamnati ta samu kuɗi.
Allahu akbar.
Sai ce wallahi mal faqru akhsha alaikum.
Allahu akbar.
Ya ce ina rantsuwa da girman Allah, ya ku al'ummar musulmi, in dai kuna kan musuluncin, ni ba talauci nake je muku tsoro ba. Inna ma akhsha alaikum an tubsada alaikum dunya kama busidat ala man kana qablakum fatanafasuha. Ya ce ni abin da nake je muku tsoro, kar a sako muku dukiya komai maya-maya kamar yadda aka taɓa shimfiɗawa wanda suka yi zaman duniya komai maya-maya na kuɗi, fatanafasuha, sai suka bar Allah, suka kama gogoriyan samun kuɗi, samun makami, samun mata, samun gidaje na bacci mai katsewa a duniya. Ko baccin duniya wata ran mutum ba dole ya tashi ba.
Dole.
Wanda duniya yaya za a yi? Wata ran aka samu kunama in ta harbi ango sai ya kuka a gaban amarya in rago ne. A ina? A duniya. Ya ce sai wayancan suka yi gogoriyan tara dukiya, fa halakar hum, sai kuɗin ya halakar da su. To ko na je muku tsoron ka ai muku shimfiɗar dukiya, fata na fasuwa, ku je ku yi gogoriyan neman abin duniya, kamata na fasuha, kaman wa'yan da wa'yancan suka yi, fata halakakum, balle ta kai ga ta halaka ku kuma, kama ahalakat hum, kama yadda ta halakar da su wancan na daɗin. Wanda ka Allah rufa mana asiri da ma ce Izalatul Bid'a, da dan kuɗi muke abin da tare na bai yiwu ba. Ku tambaye masu yan gwababan motoci kamar na waɗannan, ku ji kuɗin mai daga da zuwa nan rak. Amma ga Malam Abdulsalam daga birni, daga Jibiya, Kebbi State, Jega, Kebbi State. To imani shi yake aiki mai ban mamaki. A ina musulunci ga wanda musuluncinsa ya ƙare, sai idan masara ba za ta yi tsada ba ya bi Allah, idan masara ta yi tsada ya bar Allah, yana zagin gwamnatin mai ci. Akwai mai auzu ta bawa banda Allah? Dan Allah kada masara ta raba bawa da Allah.
Insha Allah malam.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mai ba mu rai sai Allah.
Tabbas.
Ba mai karɓar rai sai Allah.
Tabbas.
Ba mai arzutawa sai Allah. Ba mai talautarwa sai Allah. Wallahi tallahi maye ƙarya ne.
Allahu akbar.
Da maye gaskiya ne a taron nan, da mayu sun yi dafifi.
Kwarai ko malam.
To ko mayu ina ɓata muku sana'a, idan maye gaskiya ne ku cinye ni.
Allahu akbar.
Kun gani?
Allahu akbar.
Kun gani?
Allahu akbar.
Ba su da iko. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Ana gani a Shat.
Alhamdulillah, Wa'azi daga bakin shugaban majalisar malamai na ƙasa wanda ofishinsa yake aiki da ƙasa da ƙasa, khalifan malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi, ba tare da ɓata lokaci ba, lura da ayyukan da His Excellency yake ciki, malam ya ba da umarni a kira His Excellency Executive Governor of Bauchi State, Senator Bala Muhammad Abdulkadir Ƙauran Bauchi, jagoran gwamnonin Arewa a launching na Foshin University. Ko mun manta? Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Malam ya ce a kira shi domin ya zo ya gabatar da jawabinsa, amma bayan jawabinsa za a ɗora wa'azi da sunan Allah.
Allahu Akbar.
His Excellency, bismillah.
Allah saka da alheri. Ai farin ciki ga daga mai girma gwamna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Mai girma Deputy Governor, takwarana Honorable Muhammad Awal Jatau, sakataren gwamnati, kwamishinoni wanda na zo da su, babanmu kuma shugaban malamai na ƙasa da ƙasa, kuma babana kuma masoyina kuma mai gidana,
Allahu Akbar.
Sheikh Jingir, sauran shugabanni mataimaka su Sheikh Abdulmuhi da ɗan uwana kuma amini na Sheikh Sambo Rigacikun, shugaban malamai na Bauchi Sheikh Ningi, da kuma sauran shugabanni na Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna na Najeriya da jihohi, sauran 'yan uwanmu wannan cikin wannan ƙungiya wanda suka zo daga kowane ɓangare, da kuma masu wanda suka ba su masauki, wato 'yan uwanmu na jihar Bauchi, sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna jaddada salati wa fitaccen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa malamanmu, musamman ma wanda na kira su, da kuma magabata wanda suka samu a sunna akan tarbiyyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya wa iyayenmu da sauran shugabanni na dukkan matakai, sauran magoya baya, muna muku godiya wanda ba zai misaltu ba. Wannan rana ranar farin ciki ne a gare ni da aka bani dama in zo in ce dan wani abu a wannan masallaci mai albarka. Lallai kamar yadda nake ce wa a ko'ina na samu dama, wannan ƙungiya ta yi sa'an shugaba. Wannan shugaba ya faɗa da bakinsa, faɗa da baki ya fi aje a rawaito ko a gaya wani. Sheikh Jingir mutumin Allah ne.
Allahu Akbar.
Mai tsoron Allah ne.
Allahu Akbar.
Kuma jagorancinsa yana yi saboda Allah ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa nake bin sa. Ni ba na zuwa wajen malami ko wani boka.
Allahu Akbar.
Kun san kamar yadda ya ce, ni Ƙauran Bauchi ne, jagaban Katagum, ba na tsoron kowa sai Allah. Kuma a gaskiya kun mini komai a wannan ƙungiya.
Allahu akbar.
Kuma sababin wannan babban malami Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, inda ya ba da umarni kamar yadda ya ce a zaɓe ni, kuma kun zaɓe ni.
Allahu akbar.
Kun ɗora mun babban nauyi. Duk abin da na yi ba na yi saboda siyasa ba ne, na yi saboda nauyin musulunci ne da ya ɗora mini wa kowace ƙungiya na musulunci da kuma jagoranci.
Amin.
Malam ya koya mu abubuwa da yawa wanda na gani a aikace, shine kuwa komai girmanka, komai mukaminka, komai dukiyanka, in kai kuskure ka ansa.
Allahu akbar.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Babu girman kai, ba ji da kai. Ya zo ofis ina muka yi mukabala.
Allahu akbar.
Ya ce da ba na son ka.
Allahu akbar.
To ya riga ya magana.
Ainu.
Babba ya riga ya magana, ba a nanatawa. Malam, na godiya, ka taimake ni ƙwarai da gaske, saboda ka bani dama na wanke kaina daga zargi da kuma abubuwa da yake tafiya na siyasa.
Tabbas.
To wani sa'i mu ɗan siyasa kuma idan mutum musulmi ne, yana so a zarge shi, yana so a aibata shi, a zage shi, a ci mutuncinsa, don ko a rage masa wani nauyi.
Allahu akbar.
Saboda duk wanda ya zage ni ba da laifi, shi ma ya sani.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Saboda haka malam ya taimaki mutane da yawa a kaina don labarbaru iri-iri a kaina, amma shi ne kaɗai a cikin malamai da na sani wanda ya fito ya yi yaƙini, ya ce ya yi nadama da abubuwan da ake mun zargi. Shugabanci amana ne.
Tabbas.
Ba tare da dukiya ko iya yi ba ko fin kowa ba, Allah ya bani jihar Bauchi.
Gaskiya ne.
Jihar Bauchi tana da muhimmanci da kima da girma, kuma na yi takara da manya-manyan gumaka masu gadara iri-iri, kuma cikin ikon Allah mun yi nasara.
Ainu.
To muna ƙasƙan da kanmu, muna daɗa ƙasƙantar da kanmu, muna daɗa fadanci wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a taya mu fadanci a wurinsa, saboda wannan wuri wurin malamai ne wanda suka san Allah, suka san kuma yadda za su yi fadancin. Kada Allah ya jarabce mu da dukiya mu ci amana.
Insha Allah.
Allah ya ba mu dama mu ayyuka
Amin.
bisa alƙawarori da muka yi, bisa abubuwan da yake damun al'umma na talauci, na rashin abin yi, na tsaro.
Amin.
Shugabanci yana da nauyi ƙwarai da gaske.
Tabbas.
Ba ma Bauchi muna fama, amma a Bauchi Allah taimake mu da irin ku masu mana addu'a, masu mana kyakkyawan fata. In Allah ya da za mu ci gaba da abubuwa kamar yadda Allah ya sa su malam da wannan ƙungiya suka angiza mu muka samu wannan nasara daga wajen Allah. Mun san inda muka tsaya, mun san inda muke so mu je da izinin Allah. Gwamnatinmu ta san cewa yanzu ba kuɗi, ta san cewa ana wahala, talaka na shan wahala, kuma in ba tarbiyya ba ma ba za a zauna tsaf yadda aka zauna a nan ba.
Kwarai kuwa.
To amma kamar yadda malam ya ce, Allah ya yi ku masu tarbiyya, masu biyayya. Kash da a ce mu 'yan siyasa za mu samu dama irin na su malam mana, mu ce a yi nan sai a yi nan, zauna nan sai a zauna.
Allahu akbar.
Amma saboda waɗansunmu watakila ma da mu mun yi abubuwa wanda ya so ran mutane, wanda ya kawo rashin yarda, shi yasa ba abin maganarmu.
Amma ina roƙonku, bisa shekaru 4 da muka yi, a ba mu dama, a mana kyakkyawan fata, a mana kyakkyawan zato. Kun ga makarantun da muka gyara, kun ga asibitocin da muka gina, kun ga tallafi da muke yi, kun ga hanyoyi da muke yi, kun ga tsaro da cikin ikon Allah, Allah yake taimako mu muke kawowa, kuma da sa ido da muke yi da tsawatarwa da zama da ku, da ku muke bacci, da ku muke tashi. Ba ma tafiya Abuja mu zauna mu mance da ku, saboda a baya Allah ma ya ba mu Abujan na shekara 5. Abin da yake gaban mu ku ne. Kuma na san kawo wannan wa'azi cikin garin Bauchi babban alheri ne. Muna godiya malam, muna daɗa neman dama a mana addu'a, a taya mu da addu'a. Ba mu iya ba, Allah ne kaɗai ya iya. A roƙa mana shi, Allah ya fidda mu daga jarabawan kwaɗayi da son rai, da rashana da cin mutunci, da ji da gai da izgilanci, da ɗaga, kuma da ramako. Allah ya sa mu yi jagorancin da za mu bar baya mai kyau, mu samo mutane wanda za su karɓa daga wurinmu, wanda zai zama abin alfahari wa al'umma da iyayenmu da 'yan uwanmu. Muna godiya ƙwarai da gaske, goyon baya da aka ba mu, Allah ya sa kar mu ba ku kunya. Kuma Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana da hikima da basira ma wannan babban malaminmu da mataimakansa da wannan ƙungiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kun zo komawa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin His Excellency Executive Governor of Bauchi State, Senator Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi. Wannan jawabi mai tsadan gaske, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi, ba tare da ɓata lokaci ba, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ce a kira mataimakinsa na ɗaya, Waziru Sidikin, ya zo ya rufe wannan taro mai albarka da addu'a, sai gobe da safe idan Allah ya kai mu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Dukkan bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Mai girma Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir da ya jagoranto mu zuwa wannan jiha mai albarka, Jihar mai girma gwamna, a tsohon ministan Abuja kuma gwamnan wannan makekiyar jiha, jihar Bauchi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sakawa malam da alkhairi. Mai girma gwamna, ayyuka da kake yi na lura da talakawanka a wannan ƙasa, muna maka addu'a Allah ya maka taimako, ya maka jagora. Kuma 'ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, mu da muke nan a jiha da waɗanda ma suke sassanin ƙasa baki ɗaya, suna jajanta maka akan abin da ya faru a garin Duguri, na abin da ya shafi wasu mutane da suka shigo suka yi abin da suka yi. Muna fata ƙoƙarin da kake yi don samar da tsaro a wannan jiha, Allah ya ƙara maka taimako, ya ƙara maka jagoranci, ya ƙara maka nasara. Shari'o'i da ke gabanku, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya baka nasara, kuma Allah ya maka gagarumin taimako a kai. Ya Allah, muna roƙonka wa'innan baƙi da suka zo kusa da nesa, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Ya Allah, muna roƙon mai girma gwamna da shi da wa'innan kwamishinoninsa da abokan aikinsa, Allah muna roƙonka ka ba su haɗin kai a tsakaninsu. Allah ka sa kowanne daga cikinsu ya sauke nauyin amanar da aka ɗora mai. Sauran 'yan tawagar da suka rako shugaban majalisar malamai ta ƙasa, tun daga shugabanni a ƙasa da jihohi da 'yan agaji da shugabanni gaba ɗaya, kowa Allah ya saka mai da alkhairi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.